Gajiya? Ya gida? Masha Allah. Alhamdulillah. Lafiya dai ko?
Rago na siya.
Eh.
Ina kiwatawa saboda surukata ta kusan haihuwa.
Na'am. Allahu akbar.
Wallahi wani ya zo ya kunce ragon.
Ya kunce ragon.
Ya kunce ragon. Har kara na kai station amma ba labari. Shi sa na zo wurinka aran maka taimaka. Ka taya ni da addu'a kamar roƙon Allah a samu a dawo min da ragon. Ko da ba a dawo min da ragon ba, ni in gane wanda ya saci ragon kawai ma ya wadatar.
Ki kwantar da hankalinki. Za a dace.
Allah ya sa.
Eh, za a dace in Allah ya yarda. Za a gan shi, za a dace. Eh, kuma kamar yadda kika faɗa, ko ba abin nan ba za ki gane wanda ya ɗauka. Sai dai ɗan abubuwan da za mu yi yanzu shine in Allah ya yarda za mu ɗan yi abubuwan da za komai zai warware. Yawwa, yanzu abin da nake so da ke, a samo mana ɗan bunsuru, a samo ɗan bunsuru mai kyau, giredi, ƙaton ɗan bunsuru, kin san babban aiki ne. Yawwa, idan aka samo ƙaton ɗan bunsuru aka kawo, sannan a samo kaji na Hausa ba na Turawa ba. A samo su kamar guda dozin 2 saboda sadaka da za a yi gashi a raba wa yara almajirai da shauransu, kin gane ai. Sannan a samo wake da shinkafa kowanne kwano biyu biyu a kawo su. In Allah ya yarda shi ma idan aka raba ba sai yake an yo cefane ba, mai da yaji za a dafa za a raba wa almajirai.
A kan ragon?
Eh, ba sai an haɗa da cefane ba saboda mai da yaji za a dafa za a raba wa almajirai.
A kan ragon?
Ba, eh, sosai ma kuwa.
In siya bunsuru, kaza, shinkafa, wake.
Eh.
Ai kuɗin ragon ya fita. To je sake sayan wani ragon
To amma kuma ya asiri ɓarawon ya tonu.
Zan wuce a ramma.
Tafiya zaki?
Tafiya zan.
Kin haƙura kenan da
Zan yi dai in yi shawara ne.
To ki je ki shawara. Ki haɗa har da basir.
Ku dakata, ku dakata. Ya hau ku zo har gabana kuna gaya mun maganganu masu kama da dafi. Shi bashi hanji ne, kuma kowane ciki akwai hanji. Babu wani littafin shari'a da ya hana cin bashi. Ya za ku zo ku ringa mun maganganu marasa daɗi?
Oh, shi ne ka samu muka je muka cicciyo basussuna? Domin ka tozarta muka wulaƙanta mu, to wallahi wallahi tun safe ake tashi ne akan bashin da ka samu muka ciyo. Dan ke ba matsala ne da ke ba, duk ni ya daura mu wannan ɗawainiyar da ya sa ni je na ciyo bashi kullum ana mana sallama. To wallahi ka
Ai tare muke da ke, tare muke da gwagwarmaya.
To wallahi tallahi kuɗaɗen yaƙin da ka sa, bashin da ka sa mu je mu ciyo domin yaƙin zaɓen ka, wallahi ka biya mu kuɗin mu ko kuma mu tara maka mutane. Sai yasa muna ta neman ka ruwa a jallo ka zo ka ɓoye a nan wurin.
Kun daɗe ba ku tara ba.
Haka ka ce?
Haka kace?
Kun daɗe ba ku tara ba.
Honorable, to tun muna mu biyu honorable, muna mu biyu, kuɗaɗen da ka sa muka je muka ranto na al'umma domin yaƙin neman zaɓen ka. To mu kullum sai an muna sallama a ƙofar gida a hana mu bacci, saboda haka mu ba inda za mu je honorable sai fa ka biya kuɗin nan. Na gaya maka. Ko ke kin koma kin yi shiru.
A'a, wallahi tun da aka yi zo mu, na rantse da Allah yara za mu gayyato a zo a shakken duka.
Wani duka a zo a kama shi sai ka ƙara komawa.
Allah raka taki gona ku can gayya tsiya. Ɗin ma da na labo ne gudun hijira na ɓuya na ya sama wanda ya gaya musu ma wallahi tallahi na nan gudun akwai. Lala kun da ba ku tara ba, ku tara mu kantin kwari. Wallahi mata amana kin ba ko ma ta taka ko ma wancan mata. Yana zo mata kawai zo su tsare ni. Waye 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 ya da mai waye waye waye. Ai in da zaɓe ne anan kuma zan sake ci ne ai.
A yi maka koko kai gyaran murya ko a gidan biki, ko a gidan suna, ko da kasuwa, gyaran murya, ko a cikin taro, gyaran murya, ko da ku uku ne kuna gyaran murya, gyaran murya mai hankali yake gane.
Officer, nan ne.
Nan ne gidan? Kin tabbata nan ne gidan?
Nan ne gidan, officer.
Yana ciki?
Yana ciki, officer.
Nan ɗin ma ta biyo ni. Ba mu gurin haura ma.
Kin san yadda za a yi? Shiga ki fito min da shi.
Ni? A'a. Ni zan shiga ya makure ni? Ba zan iya ba, sai dai kai ka shiga ka fito da shi.
Ba zai makure ki ba.
A'a.
Amma ni matsalar da yasa ba zan shiga ba shine saboda ban taho da takardar izinin shiga in kamo shi ba. In ba dan haka ba ni shiga zan.
To ka gani.
Amma bata gagara ba, kin san yadda za a yi, bara mu samo yaro kawai sai ya kira mana shi.
Ba gidan nan ma gaba ɗaya. Yawwa. Kai, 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 kai. A'a. Mata dai sai ka ce jaraba. Yawwa. Kai. Alhamdulillah. Ga abin da malamin nan ya bani, ni ko yau bari in jarraba shi. Hai. Yawwa. A'a. Bari a ɗaura shi tukuna dai. Yawwa. Kai. Ga wani ma. A'a. Yau dai in Allah ya yarda dai. To bari ka gani dai. Yawwa. Wannan jakan ma na tafi da ita ba ta za ta yi muni.
Dan malam, zo da Allah mu aike ka. Eh, zo, aiken ka za mu yi. Kar ka damu. Ai irin waɗannan mutanen haka suke. Sai su zo su karɓi kuɗin Su cinye, amma su tafi babu ruwansu, ba abin da ya dame su.
Ya bani wahala. Sai da inda baka
To ai ke da ya hau mulkin ma ba biyan ki zai.
Ba zai biya.
Haka suke ai.
Ko ɗaga waya na wannan mutumin ya
Waya ma ya ƙi ɗagawa. Allah ya tona masa asiri. Za mu yi maganin sa, kar ki damu. Za mu yi maganin sa. Za mu yi maganin sa. Za mu yi maganin sa. Kar ki damu.
To wai me muke jira ne, officer?
To ai ba
shi ne fa zai wuce a nan yanzu, kuma ka bar shi.
To ni na san shi? Ba ke kika ce mu zo yanzu dan mutum ya fito daga gida kawai sai in kama shi?
Haba dan Allah, tunda na ce maka nan ne gidan shi ne ya kamata ka yi sai ka
To ai ban sani ba ko suna da yawa a cikin gidan. Amma kin san shi ne ya wuce, shi ne ya wuce. Kin san yadda za a yi kafin ya yi nisa. Zo mu je.
Allah ya taimake ni, gurayen sun taimake ni. Arama yana bani gurayen nan, yana ban gurayen nan, yana cewa za su yi min amfani wata ran, za su yi min amfani wata ran, ina ƙi. Ashe ko amfanin nasu zai zo. Kaga shege mata. Kwanaki sun kira min 'yan sanda. Na sha da kyar ba na shiga mata ba, da Allah bai ƙwace ni ba. Yanzu kuma kira wani ɗan sandan da zai kuma tafiya da ni. Ba dan Allah ya taimake ni wannan ba, da yanzu ba ni labarin ake ba. To yanzu ma gaba ɗaya maganin zan bari. Kawai. Ai da kankat haihuwa da hanji. Wallahi na bagarin kenan, wannan gurin an adana shi.
Gyaran murya ko a gidan biki.
Wancan karan an zo da 'yan sanda. Ba da ni shiga mata ba, da yanzu ba wannan zancen ake ba. Yanzu ma kuwa na bar garin da kenan har abada.
Gyaran murya ko a gidan biki, ko a gidan suna, ko da kasuwa. Gyaran murya ko a cikin taro. Gyaran murya ko da ku uku ne kuna gyaran murya.
Zuwa ne in gaya miki. Wallahi ki hankali da mutumiyar mu.
Wace ce?
Ladidi.
To.
Kin ga Ladidi, wallahi ba karamar munafuka ba ce. Mata a anguwar 'yar kunama suke ce mata tsabar munafurci. Ba aikin ta sai galabaɗin yawo zagin mutane a unguwa unguwa. Wallahi ita ne ta zagi wannan ta zagi wannan. Ke dai bari. Ba ki ce na yi shiru ba.
To, ni me zan ce, ke kika zo da labarin ki, ko in kawo miki ruwa dai ki sha, to in tafiya zaki.
Kin ga da ke da Aramma da Salma da Bala, wallahi ba irin zagin da bata muku ba. Gaskiya ni ma da na ji wannan abun ban ji daɗi ba. Sai na ji wallahi sai na gaya miki duk abin da zai faru ya faru. Kin ji zagin da ta muku, zagin kare dangi, ba abin da ta rage muku.
Allah ya kiyaye.
Gaskiya ban ji daɗin lamarin nan ba wallahi. Shi yasa na zo in gaya miki ki fita harkanta, ki san kuma zaman da zaki da ita. In kuma kina kaman karya na, bari ma ki ji.
Hello?
Kina ta ina ne haka? Tun ɗazun nake ta neman wayarki ta ƙi shiga.
Wallahi ina gida Ladidi, ya kike? Kwana biyu.
Wa'annan mata, Maimunatu da Salma da Rabi, Allah ya kwashe musu tsiya da talauci. Shi kuma Bala Allah ya shirya mana shi, wataran ya zame mana limamin wannan unguwa. Ita kuma Rabi?
Gyaran murya. Gyaran murya. Mai hankali yake ganewa. Gyaran murya.
Kayan nan yayi. A wannan sai na bi su na ga inda suka je, domin kayan nan irin namu ne na manyan mutane. Yawwa abokina, ya garin?
Lafiya.
Da Allah, wasu 'yan mata guda biyu, da 'yar doguwa da wata gajeriya mai bulle, ka gan su?
Na gan su, tufafuwa ne nan suka yi.
Alhamdulillah. To ya ba in gane gidan da Allah?
Kwanar da suka yi ga na ɗaya na biyu gidan iyana.
Ina shan kwanan nan gida na ɗaya.
Na biyu.
Salam. Lalle.
Na?
Lafiya.
Barka da. Na gajiya ya?
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya jama'a kuma?
Lafiya ƙalau.
Wa jalla.
Kai da daman kake sallama? To lafiya dai?
Watan gani ne Alhaji. Kin san ya saba abun arziki. Duk shekara in ta zo yana tara bayin Allah yi ta ba su, ya ta ba su kamar za su kare ba za su rage. To sai na ga ga yara ga tsofaffi ga matasa ana ta karɓa kayan Allah nan zakka. Sai na ce to ban san ki ba matsayin ki da kuma ake gaisuwa ake mutunta a unguwa, bari in zo in gaya miki ke ma ki je gurin nan ko Allah Ubangiji zai sa a dace.
Ai mutumin kirki ne a unguwar nan in gaya maka. Wajen rabon zakka mu ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Ai an ce da zafi zafi kan daki ƙarfe.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka yanzu kullum jawo gidan zan yi in tafi.
Allah ya taimaka.
Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi. Na gode, na gode, a gaida mutan gidan, na gode. A gaida mutan gidan.
To insha Allah. Zauna gaida mutan gida. Yarinya da kallo duƙeƙiya an ce mu shiga nan kuma kawai zo ga wata ta fito. Ki je inda kwaɗayi ne ki je wajen Alhajin. Ni da na biyo mutum kawai.